الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي ونبي وحبيبي مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na'am, sai kuma abin da ya sa wannan izo ne ta bashiru cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya wannan ayar ta izinin na farko, albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana tasarrufa ta cikin amincewar Ubangiji ta dangane da abubuwa da dama. Albarkar sai na Rasulullahi, albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan yin tasarrufa da ita da dama ta fannonin da dama cikin amincewar Ubangiji. Kuma duk abin da mutum ya saka gaba, matuƙar ya kama wannan ayar ya sa ta gaba, albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai sha mamaki. Albarkar sai na Rasulullahi ana aiwatar da aikinta kamar don faɗa da dama, hanyoyi da dama ana bi da ita cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ita wannan aya ta yastabshiruna bi ni'matillahi, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un mutum ya ɗauki surar a izin ne gaba ɗaya da tana cikin suratul Ali Imran, sannan kuma ta shiga can, a mutum ya ɗauki izin ne gaba ɗaya ko kuma a'a ya aiwatar da abin da ya shafi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wannan aya ɗin, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ya kasance ka ɗauki aikin nan ka aiwatar da shi, ba wani abu da za ka saka a gaba ka nema wanda Allah ba zai maka shi ba cikin amincewar Ubangiji, sai dai in baka nufi abin sosai ba ko kuma ka yi saka wasa a cikin lamarin. Abin da ake faruwa, ana haɗa ta ne da ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Za a rubuta wannan aya marra ɗaya, sai a rubuta ومن يتق الله marra ɗaya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan ya kasance mutum kuma yana neman arziki ne, to za a rubuta masa izin gaba ɗaya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai a rubuta man yattaqillaha 1000, sai ya sha. Sannan kuma cikin amincewar Ubangiji sai ya lazumci wannan aiki kullum, ya yi wurdin kowace daga cikin wa man yattaqillaha 1000, yastabshiru 1000, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya samu kwana 10, sai ya samu abin yanka yanka ko tunkiya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ko rago. Albarkar wannan Allah zai sha mamaki, zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allah mana sutura, Allah da ta da rufa mana asiri, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ya kasance kuma mutum ba shi da halin haka ko kuma yana neman arziki ɗin, zai iya ɗaukan wannan aya cikin amincewar Ubangiji kullum ya 41, kuma na taƙila 41, albarkar sayyidina Rasulullahi, a rubuta kafa ɗaya ɗaya a jikin takarda, sai a naɗe da cikin amincewar Ubangiji, sai a sa akan carbi a rinƙa wurin alfarma manzo Allah, a kalli ikon Allah, a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kana za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 09019009946, 09019009946. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, alhamdulillah.